Cikin masallatai ko a ina da dokoki da shari'a ta hana mu. Ƙa'ida kuma Annabi sassan yake cewa idan na hane ku akan wani abu, wai za na haitakum an shay'in fajtanibuhu ne gaba ɗaya. Amma in an ce umarni ku yi, to nan sai ku zo mishi mastata'tu, fa'tu minhu mastata'tu, ku zo mai daidai iko. Amma hani shi wannan fahal antum muntahu, suka ce intahaina, nan take suka bari. Giya ce lokacin ba hana sha ba, sun haɗa giyarsu na gobe za su sha. Amma aya ta sauka cikin dare suka ji suka faffasa tulunan duk ya zube. Suka ce mun hannu, tun da ka hana mun hannu. Gashi sun saba da ita, amma kuma tun da an hana suka hannu. To haka ake son musulmi. In muka zamo haka, to nan muka ji ƙanshin ɗanɗana daɗin imani. An hana mu mun hannu, ba don komai muka hannu ba sai don girman Allah. Amma don so muna so, da ma an hana mu sai muka hannu. Don me? Saboda Allah ya ce mu bari, sai muka yi dan shi. To wanda ya kai ga wannan matsayi, alhamdulillah, Allah ya kai mu. To shine nan yake cewa allazina atadaw minkum fi sabt, wanda suka wuce iyaka rana Asabar, wa hum allazina zakara Allahu qissatahum mabsuta fi suratul Araf. Sune wanda Allah ya ba mu kissan su da yalwa da faɗi a suratul Araf. In mun koma suratul Araf za mu ji bayanin da aka yi akan su sosai sosai, da yadda ma suka kasu, wasu sun zo suna musu wa'azi, wasu bi ma'ana dai wannan da suka ƙi jin magana su aka zamar da su barai, aka zamar da su barai. Can inda yake cewa fi qaulihi was'alhum anil qaryati allati kanat hadiratul bahr, ka tambaye su akan garin nan da take jikin rafi, bahar jikin rafi take, jikin kogi. Kogi shine bahar wanda yake mai girma a gefen teku. Yawa gari ne a gefen teku. Idh ya'duna fi sabti, lokacin da suka wuce iyaka ranar Asabar. To har zuwa ƙarshe duka bayanan shi ne ma'ana al'aya, al'ayat zuwa can ƙarshen ƙissa. Wa aujaba lahum hadha dhanb al'azim, wannan zunubi mai girma ya wajabta musu mene? An ghadiba Allah alaihi, Allah ya fushi da su. In kai laifi Allah zai ya fushi da kai iya so. Allahu yaghdibu wa yarda la ka ahadin min alwara, inji mai Tahawiyya. Allah yana fushi yana yarda, ba irin fushinmu, fushin Allah da tsanani. Domin misali shine in yi fushi yanzu a nan mutanen sabti ya fushi da sunan, to har yau fushin yana nan a wurin. Kun ga zamanin da dadewa, to har yau fushin na nan a wurin. In ya fushi ya kifar da Adawa ko Samudawa, har yau a wannan garin nasu da za a gan shi a kife, fushin na nan, fushin na nan, sai dai a canza gari, amma wannan garin ya zamo fushi. Shi ya sa maghdubi alaihim ɗin nan har yau muna ganin fushin Allah jikinsu, Yahudawa. Saboda fushi Allah ya riga ya fushi da Yahudu. Shi ya sa ka ji ana labarin duniya, kowane gwamnati ma kakkashe su suke, kowane mai gwamnati ma in ya same su kakkashe su yake. Duk wannan asari ne na fushin Allah a kansu. Ba a san su ko ina suka tsuguna, annoba ta zo wuri, kakkashe su ake, domin maghdubi alaihim ne. Allah ya riga ya fushi da su saboda taurin kai, komai mai aka ce sun saba. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wani hadisi yake cewa duk wanda ya zo wuce inda aka yi fushi ɗin nan, ya wuce yana kuka ko shirin kuka. Nasiru Albani ya inganta hadisin. Zaka wuce cikin kuka ko kana shirin kuka, ba wai zaka je yawon buɗe idanu ba, ga inda aka halakar da Adawa, ga wani gida nan ya juya haka, ka shiga ta windon shi ka fito ta ƙofa, ka je ka hau kan sama kana ɗaukan hoto. Yawwa, da haɗari. Kai musulmi an hana ka, inda Allah ya yi fushi baka zuwa. To sai ka je Alƙur'ani ya ga gaskata shi, ya gaya maka yayi haka abin yake, an halakar da su. Amma ka ce wai sai ka je kai da kanka wurin ka zauna, wannan an hana ka, domin fushin bai tashi ba yi, yana nan har yau. Wasu, ni ban taba zuwa ba, amma wasu suka ce har ciyawa ba ba ta fitowa wurin.
Har ciyawa ta fitowa, ya yi fushi da su, ya kifar da su, duka wurin ya zamo matacce, komai a wurin matacce. Mala'ika yake ɗaga su sama su kifo su, duk wurin komai ya mutu. Don haka ba a zuwa. Wani malamin mu a Yaman muka ce za mu je ganin sarauniya Bilkis, fadanta, tunda a Yaman take, har yanzu akwai ragowar gurbin fadan. Da farko ya hana mu, can sai ya tunani ya ce a Bilkisu musulma ce, yana gani za a iya zuwa. Ce Bilkisu musulma ne, yana gani za a iya zuwa saboda ta musulunta, ita ba a halakar da ita ba, ba a kifar da ita ba, saboda da tsuntsu ya kawo mata wasiƙa ba ta yi girman kai ba, ba ta yi girman kai ba, ta sun koyar da kanta, ta tafi da kanta ma. Fadawa sun so su izata cewa mu fa inna nahnu ulu quwwa wa ulu ba'sin shadidin wal amru ilayki fanzuri ma za ta. Mu dan ta mu kake damu, ƙarfin mu ya kai za mu iya gama da koma waye. Ba su sa annabin Allah Suleiman ba kenan. Aljanu ma kawai aka turo musu ya za su yi su balle su ce za su gama da kuwa ko tsuntsaye ma. Kuma wai rundunan ma da ya ce la qibala lahum biha, haka ya siffanta wannan rundunan da zai turo musu. Wasu masu tafsiri suka ce farkon rundunan ya isa garin Nasaba a nan Yaman, amma ƙarshen ba su babar na Falasɗin ba, wato ba ƙarshe. Shiga garin za a yi ta yi kenan, za a fi mutanen garin yawa kenan a musu zobe ma gaba ɗaya. Ba wani da zai iya faɗa da annabin Allah Suleiman. Allah ya ba shi ƙarfi da mulki da kuɗi da duk waɗannan ya ba shi, wanda bai ba kowa ba ko ba zai ba wani ba. Ya roƙi Allah kar a ba wani mulki kamar shi bayan shi. Don haka mulkin nan duk da ake yi, duk ƙarfin mai sojoji a duniya, duk in ana maganar na annabi Allah Suleiman wasa ne wannan. Don kafin ta taho ma ya sa aka yi mata gida min ƙaware a hanya kafin ta iso kawai. Ƙaware wasu ka ce aljanu suka yi nutso ruwa suka ɗiɗɗibo suka zo suka yi gida, wanda ko da ta zo ita ta ɗauka ƙasa ruwa ne ke gudana saboda kyan sha'ido kawai. Ta ɗaga tufafinta kada ruwa ya jika, aka ce wannan ai sarhun min ƙawari, wannan siminti ne na zamani kawai, wannan ba tiles ba ne, ba menene kuke cewa, ba marbles ba ne ma, wannan ya fi ƙarfin nan. Kaga mu ban ma kai nasu ba ke nan ba. Da sarautar Suleiman da ƙarfi, da ƙarfi haka aljanu ma yake ma yi ma aljanu, ya ma tsuntsaye, ya ma ƙwari, ya ma mutane, duk sarauta. To ita musulma ce, sai yake cewa za a iya zuwa wannan saboda musulma ce ita. Amma in Allah ya yi fushi da wuri har ya kifar, to ba a zuwa. Ka daɗa gaba kawai, tsautsayin hanya ya bi da kai ta nan, to ka daɗa gaba da sauri. Wallahu musta'an. Ɗayan Allah ya ga dama ko jirgin sama ma in bai so ya wuce ta wurin ba zai iya ba, sai dai ya ratse ta gefe in ya ga dama, saboda fushin Allah bai tashi. Haka yardan Allah kuma, in Allah ya yarda da wuri, in Allah ya yarda da wuri ko ya yarda da mutum, to ba zai fushi da shi ba. Allah ka yarda da mu. Nan mun zo wurin tsayawa ko a aya fa wajaba lahum, na'am. Na'am, waja'alahum, sai Allah ya sanya su qiradatan khasi'in, wato birai, biri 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 da yawa, khasi'in masu kaskanci, wato haqirin wanda suke ɗaukar kaskanci, zalilin da zilla, a wulakance, a kaskance. Ba wai sun girmama su a tun daga birai mun san tarihin su waɗannan bari mu karrama su, a'a, sai a ɗauki dutse a yi ta jifansu a wulaƙance, a ƙasƙance. Wannan ga birai biri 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 ana wurgin shi a wulaƙance, a ƙasƙance, haka suka tafi. To sai mu tashi insha Allah. Wa ja'ala Allahu hadhihi al-uquba, Allah ya sanya wannan uquban nakalan lima bayna yadayha, darasi ga waɗanda suka ga wannan abin da kuma wanda suka zo bayanta. Darasi gare mu kenan. Allah ba mu ikon ɗaukar wannan darasi. Mu Zamo masu tsara sunna, ku yi mun yi, ku bari mun bari. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum mene fitna aw yusibahum azabun alim. Masu saba ma umarnin Annabi sallallahu alaihi su yi hankali ba, kada fitina ko azaba mai raɗaɗi ta sauka musu. Saba ma umarnin Annabi sallallahu alaihi ko yaya ka a kaskantar da shi a ce to dan dan kaza. Kun ji dai wannan aka ce kada ku sauka daga dutsen nan, kar ku sauka daga dutsen nan sai na kira na ce ku zo a yaƙin Uhud. Kar ku sauka sai na yi muku aiki na ce ku zo. Amma a nasu kyakkyawan zaton an gama yaƙi, tunda har mata suka gani musulmi suna kama bayi, suna kama bayi da hannu na kafirai, an gama yaƙi. Sai suka sassauko daga dutse. Wannan saukansu daga dutse yaƙi ya dawo ɗanye. Khalid bin Walid ya jana shi rundunar bai musulunta ba, sannan ya koma ta bayan dutse. Suka kewaye musulmi. Ana ganin an gama yaƙi sai aka ji runduna daga baya da ƙarfinta ta taho. Saboda aka ce Khalid bin Walid shi siffan shi a yaƙi shine in dai da numfashi a jikin shi to shi bai sallama ba a gama yaƙi ba. Wato ba a sallama, ba a karaya, shi haka yake bai karaya. In yadda fara abu ana yi to shi babu karaya ne. In dai da rai a jikin shi to ba a gama yaƙi ba. Ba zai sallama ba kuma ba zai daina ba. Haka za a yi ta yi. Shi ne sirrin nasarar shi kamar yadda wasu malamai suka faɗi. Allah ya taimake shi ya musulunta daga baya, amma a wancan lokacin bai musulunta ba. Ya kewayo aka taho da runduna da ƙarfi aka ta kashe musulmi, ake ta kashe musulmi. Aka ce wurin 70 da 'yan kai aka kashe musulmi. Su ko waɗancan an ce tsiraru ne kamar 20 ko wani abu kamar haka aka kashe musu. Kashe musulmi. Annabi Musa sallama sai da aka kakkare shi, aka kai shi bayan dutse aka ɓoye shi, saboda yaƙi ya zafi lokaci. Aka ji mai ciwo, aka karya mai haƙori, abubuwa ne suka dame. Kuma aka zo ana tambayan Annabi sallama, ka mana alƙawarin nasara, anna haza, ya kuma muka ga haka? Sai Allah ya ba da amsa daga sama, ka ce musu qul huwa min inda anfusikum, ka ce daga wurinku ne, ku ne kuka yi wani aiki da ya jawo wannan abu. Da aka bibiya sai ake fahimtar ga inda Annabi sassan ya ajiye waɗannan mutane, kar a sako. Amma sai suka sako da kyakkyawan zaton cewa an gama yaki. To mu nan umarni nawa ya mana maka taki, ya ce kada ku yi, muka yi, ya ce ku yi, muka ƙi. Kun ga mu ma walaula fadlullahi alaikum ko alaina wa rahmatuhu lakunna min al-khasirin. Fakina kawai rahama da tausayi ne akan mu dakata, tuni da ya gama da muke. Mu yawaita istighfari, Allah ya gafarta mana. Insha Allah wannan za mu dakata, sai Allah ya kai mu rana ita yau sai mu dora daga nan. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Cikin ɓangaren idan misali ɗaya daga cikin ahlul kitabi idan musulunta, za a ba shi ladan addinin da ya na farko kuma wannan sabo da shi.
Na'am.
Sai kuma ya kasance a cikin Qur'ani misali akwai wuraren da Allah ta'ala ya nuna cewa kamar daga cikinsu akwai waɗanda suka canza. Daga cikinsu kuma akwai waɗanda suka kasance akan haƙiƙanin abin da shi Isa ya zo da shi alaihi salam. Yanzu idan suka musulunta dukkaninsu za su samu ladan na farkon ko wanda suka canza?
Wato tambayan malam shine a cikinsu ahlul kitabin akwai wanda suka caccanza addinin da Isa alaihi salam ya ba su akai, suka koma suna yin waɗansu ƙila tsaface-tsaface, ga an je da wasu kaji baƙaƙe kan dutse, ana wasu yare, ana wancan cancan, a wasu dai abubuwa dai ga su irinsu, wanda baya daga cikin koyarwa abin da yake na addinin Kiristanci na asali. To su waɗannan su sun shiga ciki, koko waɗancan ne kaɗai wanda ba su canza ba? Wato waɗannan ayyukan da suka shigo da shi cikin addinin dama bai da mahalli, shi bai da mahalli wanda za a ajiye mishi wuri a cikin Littafin da ake rubutawa na alheri, balle in sun musulunta.